Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana akan yadda ake installing ɗin kayan studio. Za mu fara daki-daki tun daga installing har zuwa yadda ake aiki da kayan da ma dai duk wani abu da ya danganci studio insha Allah za mu ci gaba da yin shi daki-daki. Ku dai ci gaba da bibiyan mu insha Allahu. Yanzu ga bidiyo na farko za mu fara. Yauwa, za mu fara da Sonar Platinum Techwell kenan. Yauwa, to bayan ta buɗe, ga ta nan mun shiga, ga Sonar mu nan, Sonar Platinum, sai mu danna ta haka. Yauwa, to ga Sonar mu nan na loading. Yauwa, ga shi ta hau. Ya Allah, ga nan mu sa shi a English. Yauwa, to ni window ɗina 64 bit ne. To amma kuma ina buƙatar 32 bit Sonar, kuma ina buƙatar 64 ɗin. So zan yi installing ɗinsu duka. Yanzu na yi marking ɗin 64, zan fara da ita. Daga baya sai in zo in yi na 34. Nan duk yes, yes, next kawai za ka ringa sawa a nan. Nan ta yi marking all, nan ma ta yi marking all. Yauwa, ga nan ta fara installing. Yauwa, ba abin da za mu yi sai dai mu jira ta ta ci gaba da aikinta. Idan ta gama, to sannan sai mu shiga cikin mu. Yauwa, ga dai shi nan tana tafiya kamar yadda kuka gani. Kamar dai yadda kuke gani, ga shi nan ta kusa shiga. Sai mu danna finish. Sai mu cancel. Ga audio mu nan har ya hau. Sai mu cancel. Yauwa, ga shi ta zo a demo. So sai mu kulle ta haka. Sai mu koma keygen ɗinta, key registration ɗinta kenan. Sai mu danna registrate. Yauwa, mun kai register successful. Shi nan Sonar ta register successful. Sai mu yauwa, sai mu koma Platinum ɗinmu mu duba mu ga. Yauwa, ga shi nan demo ɗin na ya fita. New project. Ga shi nan ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, Platinum ɗinmu 64 bit ta buɗe. So yanzu sai mu koma mu installing ɗin kuma 32 bit. Abin da ya sa zan sa 32 bit saboda mafi yawancin su effect effect ɗina na gyaran waƙa duka 32 bit ne. So.
Kuma ina da kayan 64 bit su ma wanda dole sai na yi installing ɗinsu. So kaga sai dai mu haɗa biyu kenan. Wanda yadda kuke gani kamar wancan dai, gashi nan, gashi nan, sai mu yi installing kawai. Yawwa, to wannan kenan, ita ma ga ta ta hau. In za ku lura sun koma guda biyu. Yawwa, sai mu sa finish, sai mu cancel wannan, sai mu danna nan. Gashi nan Sonar mu ta buɗe, kuma key ɗinta ma ya hau, ba sai mun je neman key ɗinta ba. Yawwa, to yanzu mun gama da Platinum, sai mu je, yawwa, sai mu zo mu sa Sonar 4, Cakewalk Sonar 4 Production ba ta ma, saboda akwai wasu abubuwa a jikinta da muke nema, wasu effect effect na gyaran waƙa. So ga ta nan ta fara, za mu yi installing ɗinta ita ma. Yawwa, sai mu sa next, sai mu sa next, sai mu sa next, sai mu sa next, yawwa, sai mu marking all. Sai mu sa next, sai mu marking all, sai mu sa next, next. Yawwa, kamar dai yadda kuke gani, ga nan yana tafiya. Yawwa, sai mu next, next, sai mu agree, sai mu agree, next, next, next. Sai mu cancel. Next, next, finish ɗin. Yawwa, nan ma sai mu close. Nan ma mu close. Nan ma mu close. Shi ma wannan. Sai mu finish. Yawwa, Sonar mu ta yi finish ita ma. Yawwa. So yanzu idan mun koma ainihin window ɗinmu ta, kun ga Sonar ɗinmu nan. Sai mu open file, sai mu sending ɗinta a desktop. Yawwa, kun ganta ta hau ko? Shine Sonar mu ta zo kenan. So yanzu sai mu sa BandLab, Ma. Kusan aikinsa ɗaya da Sonar Platinum. So, amma dai akwai ɗan bambanci wanda sai kun bibiye ni sannan za ku gane meye bambancin tsakanin Platinum da BandLab, insha Allah. Bari mu next as usual dai kamar yadda muka yi waccan. Shi nan ita ma lafiya lau, nan za ta hau kenan. So za mu ɗan katse bidiyon saboda kar yayi tsawo, amma dai sai mun gama da ita wannan BandLab ɗin. Insha Allahu sai mu tsayar da shi, sai kuma mu zo mu ɗan ƙara sa kamar FL da ainihin Cool Edit da Soundforge. Sai mu sa su suma. Daga nan sai mu ci gaba da sa effect effects, insha Allah. Yawwa, kamar dai yadda kuke gani tana ɗan jimawa tana wato installing ne. So sai mu jira mu ga. Yawwa, kamar dai yadda kuke gani ga nan ta kusa shiga. Yawwa, sunan mu ta shiga kenan. Cakewalk BandLab ɗin mu gata, ita ma ta yi finish. Yawwa, wannan mu sa OK, mu sa OK. So ga BandLab ɗinmu ta buɗe. Ga ta nan ita ta rubuta "not activated". Kun ga akwai sauran ɗan gyara da za mu yi mata kenan ba. To, mu je mu yi mata gyaranta. Sa mata ita waccan key rich gare ta, ita kuma wannan keygen. So duk za ku ga yadda ake sa su, suma duka dai aiki ɗaya suke, wato za su baka daman ka yi aikinka ka kuma fidda. Wanda in baka sa su ba, ba za ka fidda ba aikin da kake. So sai ka yi register, nan ta yi registration. Sannan komi dai lafiya lau. Duk ta yi register. Ba mu da service, amma dai ga ta nan ta yi register ita ma. Yawwa. So BandLab ɗinmu ta zama mai kyau kenan. Gani ga ta nan ita ma ta buɗe new project da kanta. Yawwa. So insha Allahu nan za mu tsaya. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon, sai kuma mu haɗu a bidiyo na gaba. Insha Allahu, mun gode.